A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah, abinda za mu yi bayani akan shi yau shine sharuɗan wajabcin azumi. Su sharuɗan wajabcin azumi su ne nan sharuɗan da idan mutum ya cika su, ko kuma sai mutum ya cika su sannan zai zama azumi ya inganta a gare shi, daga gare shi. Don haka waɗannan sharuɗa su ne: na farko, dole ne ya zama mai azumi, ya zama wanda zai yi azumi ya zama baligi ne nan. Ma'ana dole ya zama ya cika shekaru 15 idan namiji ne nan, idan kuma mace ne nan ya zama ta cika shekaru 9. Don haka duk wanda ya zama ba baligi ba, misali wanda ya zama bai kai baligi ba, to azumi bai zama wajibi a kan shi, bai zama wajibi daga gare shi. Sannan sharaɗi na biyu shine nan ya zama cewa wanda zai yi azumi yana da hankali, kada ya zama mahaukaci. Duk wanda ya zama kila bai da hankali, to azumi ya faɗi a kan shi, azumi baya inganta a kan shi, azumi baya zama wajibi daga gare shi. Sannan sharaɗi na uku shine nan ya zama cewa mutum yana da ƙudura, yana da iko, zai iya yin azumi din. Duk wanda ya zama ba zai iya yin azumi ba saboda wani abu, wani dalili misali, to azumi shi ma baya zama wajibi a kan shi. Sannan sharaɗi na huɗu, kada ya zama mai azumi yana cikin hali na suma, ma'ana ya zama cewa ƙila wani abu ya bijiro ya suma ko kuma an sumar da shi ko abin da ya kama da wannan. Don haka duk wanda ya zama wannan, to shi ma azumi baya inganta a gare shi. Sannan sai sharaɗi na biyar, ya zama cewa mai azumi kada ya kasance yana cikin halin tafiya. Idan ya zama yana cikin halin tafiya, azumi baya inganta daga gare shi. Sannan sharaɗi na shida, kada ya zama cewa idan ya yi azumi zai cutu. Mutum yana da ƙila yana gari, ma'ana ba baya cikin halin tafiya, kuma ya balaga, mai hankali ne shi, amma sai dai idan ya yi azumi zai zama ya cutu, zai cutar da shi ƙila saboda rashin lafiya. To don haka idan har ya zama haka, to azumi baya inganta, baya zama wajibi a kan shi, sai dai ƙila ya zama wani hukunci ne ya hau kan shi. Sannan sharaɗi na shida, mai azumi kada ya zama cewa azumi ya sanya shi cikin haraj, ma'ana cikin takura, ƙila zai zama ya takura idan ya yi azumi ɗin. Don haka shi ma duk wanda ya zama yana cikin wannan, misali ya zama yana cikin wannan hali na haraj, to shi ma azumi baya inganta a kan shi. Sannan wannan dangane da namiji da mace kenan, sawa'un mace ne ko namiji, duk wanda waɗannan sharuɗan da muka ambato ba su cika a kan shi ba, to azumi baya zama wajibi a kansu. Sai mata, misali dangane da mace, mace idan ya zama tana cikin hali na haiza, to ita ma azumi baya inganta daga gare ta, baya zama wajibi daga gare ta. Haka ma nufasa, su ma azumi baya zama wajibi a kanta. To misali dangane da waɗannan misali sharuɗan cewa kada ya zama mutum ya cutu ko kuma ya zama yana azumi zai ba shi wahala ko kuma zai zama cikin takura, wane ne zai tantance mai wannan? Ma'ana wane ne zai ce zai ba shi bayanin cewa shin wannan azumi ɗin zai cutar da shi ko ba zai cutar da shi ba? Shin zai koma zuwa ga likita ne ko zai koma zuwa ga karan kansa? To a nan hukuncin shine nan azumi, tantance cewa azumi zai cutar ko ba zai cutar ba yana kan mai azumi ne nan. Shi ne nan zai tantance cewa shin wannan azumin zai cutar da shi ko ba zai cutar da shi ba. Don haka da likita zai ce ma mai azumi yanzu wannan azumin zai cutar da kai, don haka kada kai. Shi kuma sai ya zama yana da wani ilimi ko kuma yana da wani natsuwa akan cewa lallai ko ya yi azumi ba zai cutu ba. To don haka a nan gurin ba zai yi aiki da zancen likita ba, zai yi aiki da abin da shi yake da natsuwa da shi ne nan. Don haka ko da yaushe misali a cikin irin wannan hali din yana komawa zuwa ga kanshi ne nan, menene ya natsu da shi. Don haka waɗannan su ne sharuɗan da idan mutum ya cika su, to azumi yana zama wajibi a kan shi. Azumi yana zama wajibi a kan shi. Idan kuma bai cika su ba, to azumi bai zama wajibi a gare shi. Insha Allah wannan kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.